Bravo Master.
Salamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu. Da fatan kowa yana nan lafiya. Ni ce taku Hadiza Aliyu Gabon. A yau muna tare da babban bakonmu da za mu gabatar muku a wannan mako. Kada ku matsa, ku tsaya, za ku ga kowaye. To jama'a, barkanmu dai. A yanzu zan gabatar muku da babban bakonmu mai suna Umar M. Sharif.
Gani in baki bani zani masoyiya. Muje, muje, a samu rana.
A yi yadda za a yi.
Kurum.
Me kurum kuma?
Ama shiru mana.
A'a, akwai tambayan in baka iya ba kuma kawai sai in koya maka.
To bismillah mu je zuwa.
A yi yadda za a yi. Bera ya zubar da garin mage.
Lalle bera ya kira ruwa.
Umar M. Sharif.
Na'am.
A da, na san babu ruwanka da siyasa, sai gashi kwatsam na ganka tare da Rarara. Yaya aka yi?
To, a gani na tare da Rarara ai ba siyasa ba ce ta haɗa. Mun haɗu ne wata haɗuwa da muka yi domin gina wata ƙungiya wanda za mu iya taimakon kanmu da kuma masana'antarmu.
Amma kuma ai gashi yanzu kuma na sake ganin ka kana tallata wani ɗan takara da yake neman takarar gwamnan Kano ta ɓangaren Abdul Ahmad. Ya aka yi haka?
To, a hakan zai iya faruwa saboda ni ɗan ƙasa ne, ɗan Najeriya ne. Kuma a Kano da Kaduna da Maiduguri da Lagos duka ina da damar da zan iya yin abin da nake so a cikinta. To saboda haka na zaɓi wannan ɗan takara na jihar Kano, wato ba sai na faɗi ma sunansa ba tunda dai mutane sun riga sun san ko wane ne. Ina tare da shi kamar yadda ya nuna yana tare da ni nima, shi sa na ga ya kamata in ba shi gudunmawar da zan iya nema.
A ganin ka kai ya kamata a ce mawaƙi an gan shi a fagen siyasa?
To, ai ina ganin in ta kama ma a ce in yi takara ni da kaina ba ma in waƙe wani ba, zan iya.
Ƙwarai kuwa. To jama'a, kada ku matsa. Barkanmu dai. Za ka yi siyasa a matsayinka na mawaƙi. Zai baka dama ka ci gaba da yin gwagwarmaya idan an yi ba daidai ba ka iya magana, ko kuma idan an yi daidai sai ka yi magana.
A ƙwarai da gaske kuwa. Idan an yi ba daidai ba, ko da wanda na tallata ne, in ta kama in fito in faɗi abin da ya kamata a kai zan fito. Kuma musamman kujerun nan da ake na shekara hurhuɗu ne. Idan mun ce a yi ka a shekara 4 ka yi mun ga ba yadda muke expecting za ka yi wa jama'a ba, sai mu faɗa.
Ba ka tunanin cewa idan ka yi against ɗinsu za ka iya rasa wurin cin abincinka? Saboda na san ba ka tallata, ba na tunani kana waƙa ko kana waƙe ɗan siyasa kyauta. Definitely akwai abin da kake samu. Kana ganin cewa za ka iya ka ajiye abin da kake samu ka iya faɗan gaskiya?
Eh, ƙwarai da gaske. Saboda ai ina rayuwa kafin su ba tare da su ba. Saboda haka dan ba su ma zan iya ci gaba da rayuwa.
Wane ne Aminu Ala?
Aminu Ala wani mawaƙi ne babba a cikin mawaƙan Hausa Na duniya baki ɗaya.
Ya kake kallon Aminu Ala?
To, ina kallon shi a matsayi kamar yadda na gaya miki yanzu, ina kallon shi a matsayin mawaƙi ne babba wanda nake girmamawa, nake ba shi daraja ƙwarai da gaske.
Ana gani kamar kanku ba a haɗe yake ba tsakaninka da 'yan uwanka Abdul M. Sharif da Mustapha M. Sharif. Menene gaskiya?
To ai wannan tambayar ma ta ina ya kamata in fara kamo miki amsar wannan tambayar? Idan kanmu baya haɗe, to ba za a riƙa ganin abubuwan mu tare ba. Yanzu misali da zan baki, na yi album na saki waƙoƙi, wanda kuma mafiya yawan waƙoƙin da na saki Mustapha M. Sharif shine ya ba da umarnin wasu daga ciki. Hasali ma na yi shooting wani series nawa da nake sawa a YouTube channel ɗina wanda ban ma fito a ciki ba. Abdul M. Sharif ne a ciki da sauran jarumai, kuma Mustapha M. Sharif ya ba da umarni. Idan ba mu da muna da wata matsala ko rashin haɗuwar kai, ba za a iya yin irin haka.
Amma me yasa har cikin masana'antar Kannywood ana tunani kamar kanku ba a haɗe ba? Duk da dai kayi maganan cewa kun yi fim tare, brother ka yayi directing, Abdul M. Sharif shi kuma yayi acting a ciki. Har a cikin masana'anta ana gani kamar kanku ba a haɗe yake ba.
To, ni dai gaskiya ina ganin wannan maganar ba ma taɓa riskanta ba. Inda dama hakan tana iya faruwa a ta yin wasu maganganu a gefe ba tare da kai kaji ba. In ban da yau ban taɓa cin karo da wannan maganar ba.
Da acting da waƙa, wanne ne kake tunani ka fi iyawa?
Kai dab. Ai Umar M. Sharif, da an ce Umar M. Sharif, ki duba 'yan samari da 'yan mata. Kawai me yake fara, ko ke kanki yanzu a ce Umar M. Sharif, me zai fara zuwa miki rai?
Ni ai kai nake tambaya yanzu, ni na san abin da yake zuwa min a rai.
To na ji ni kike tambaya. Zan baki amsar tambayar ki, ki bani amsar tawani farko.
A'a, ba za ka iya ka amsa tambaya ta akan tambaya. Ni tukuna za ka ba wa amsa. Kai da kanka, ai kana acting kana waƙa. Amma wanne ne kake gani ka fi iyawa?
Ai ba ma nake gani ba ne. Wanda na fi iyawa shine waƙa.
To me yasa ba za ka bar M Sharif yayi acting kai ka ci gaba da waƙa ba?
Eh to ai dama waƙa ita nake kullun da kullun. Shi acting ɗin nan fina-finan da nema za su irgu ai. Ina cikin masana'antar fim kusan shekara 10 ko sama da shekara 10 ina cikin masana'antar fim. Na yi producing fim, na a waƙa mawaƙi aka fara sani na, amma na yi producing fina-finai wanda a cikin fina-finan da na yi producing ma akwai wanda kike ciki.
Ƙwarai kuwa.
Yau wato acting kuma ina yi ne na dan ban sake shi kamar ban ɗauke shi kamar yadda nake yin waƙoƙi ba. Gaskiya.
Me yasa ake tunanin kai yaron mai shadda ne?
To fa, wa yake tunanin haka?
Mutane da dama.
Har da ke?
Mutane da dama. Kuma na tabbatar jama'a da kuke kallo na kuna so ku sani me yasa kuke mishi wannan kallon.
To gaskiya a mai shadda ni ba yaron mai shadda ba ne. Ni abokin mai shadda ne, abokinsa abokin sana'arsa. Na'am.
To jama'a, kada kuma tsako ina. To jama'a, da fatan kuna jin daɗin tattaunawa da muke yi da Umar M. Sharif. A yanzu za mu ci gaba. Ka ba mu labari yadda rayuwarka take tsakanin family ɗinka, aikinka, yadda kake yi kake mixing rayuwarka.
To ina yin ta yadda ya kamata, kasancewar ina samun lokaci ina ba su lokacinsu. Na tafi aiki in je ne aiki na, in bana aiki in dawo kuma in zauna a tare da su kowane lokaci. Wannan shine a taƙaice.
Okay.
Yawwa, to ni ma ina da ɗaya tambaya da nake so in miki.
Ina jin ka.
A'a, ya kike dariya? Ki tsaya ki ji ni da kyau ai amsoshi zaki bani, tambayoyin ma za su kai kamar guda 9 haka.
Mu je.
Ah, ke ya kike yi da naki samarin? A'a.
Ya ake yi to? Guda nawa kake tunani samarin?
Samarin ki nawa ne ke?
Suna da yawa. Ya danganta da me kake kiran samari.
Ok, masoyanki wanda kuke soyayya, wanda kuke soyayya.
Suna da yawa. A to ai ni kowa ina so. Ka gane duk wanda ya ce yana son ka ai dole ka so shi. Amma
Ni me yasa ba kiya so na to?
Haba Umar.
Ni da nake mamanka in ce ba zan so ka ba. Ai akwai matsala.
A ai maganan mama daban. Maganar soyayya da nake son ki.
Umar, kana da matsala ne da ni? Ni ne nake hot seat ko kai ne kake hot seat? Yanda ake yi haka nake yi da su. Na baka amsa.
To ni ya zaki da ni? To yanzu abin da nake so, ki bani labarin yadda kike tafiyar da su waɗannan samarin naki.
Umar, me damuwarka? Gaskiya ni ba zan amsa ba. Kuma ni ba ni da samari da yawa. Guda ɗaya ne kawai nake da shi. Guda ɗaya ne kawai nake da shi.
Guda ɗaya? Waye guda ɗayan?
Shi mana.
Shi me sunansa?
Sai yaya?
A'a.
Kamar yaya?
Ok, yanzu yadda kika faɗi kenan, if you know you know, yadda ake cewa kenan. Tunda kin ki faɗi sunansa.
Guda ɗaya ne kuma ya san kanshi.
Da farko kin gaya min suna da yawa, yanzu kuma kin ce guda ɗaya ne.
Ai gaskiya yanzu nake gaya maka. Mutane like zaka iya samun mutane da yawa su ce suna son ka, amma kai zuciyarka tana son mutum ɗaya, kuma mutum ɗaya zuciyata take so.
Kenan kina yaudarar su sauran kenan wanda kika yarda cewa sun an samu su.
Ni ba ni ba da su, kai ɗin ne dai da nake so ɗin nan dai kai ne.
Ina zuwa, ina zuwa. Bari in lissafo wanda na sani.
Lissafin.
Na farko akwai ni.
Da sauƙi, mu je.
Da sauƙi? Na biyu.
Ba za ka iya kama ni ba, Umar.
A'a. To shikenan, bari in ɗaga miki ƙafa dai.
To jama'a, kai kaɗai ne. Ba kowa.
If you know you know, in ka san kanka ka sani. Da wane da wane duk dai kai ne.
Shikenan. Eh.
Kamar yadda kika tambaye ni kika ce zan iya auren yar fim? To ke za ki iya auren ɗan fim?
Eh mana.
To idan za ki iya auren ɗan fim, cikin 'yan fim duka ki zaɓi guda ɗaya, wa za ki ɗauka?
Falalu A. Ɗorayi.
Me yasa?
Me yasa? Saboda Falalu A. Ɗorayi mutum ne da misali an san shi da haƙuri and zan iya zama da shi kuma zai iya zama da ni.
Ok, to idan ba shi ba, waye sakan a ciki?
Falalu.
Waye na uku?
Falalu.
To yanzu dai idan na fahimta, kamar yadda na ce guda ɗayan nan, guda ɗayan nan, guda ɗayan nan.
Ai misali ka ce, kai Umar, kai Umar, kai Umar, kai Umar.
Na tambaye ki na ɗaya, na biyu, na uku, duka Falalu. Kuma dama kin ce min guda ɗaya ne.
Dama show ɗin nan fa 40 minutes ne, 35 minutes kuma an tashi. So jama'a, barkanmu dai. Misali da baka yi aure ba, wace jaruma kake tunani zaka iya aure?
Au, sorry fa, kin gani ma na tafi ma ina ta wani tunani daban. Kika ce me?
Misali da baka yi aure ba, wace jaruma kake tunani zaka iya aure?
A cikin masana'antar fim? To, Hadiza Gabon.
Saboda me?
Eh, saboda ina son ta.
Umar, ka fita ido na kaji. Lai ka fita ido na.
Na'am.
Da gaske nake yi. Da Allah, ni wacce ce zaka iya aure? Kaka sani.
A'a, me yasa ba zan saki ba?
Ina jin ka. Kaka sani, Umar. Ina jin ka.
Me yasa ba zan saki ba?
A'a, saboda me zaka sani? Ai niyyar ka ce. Ana maganan wa'anda eh? Ka faɗa.
Ok, ba aure tsakanina da ke?
Eh, babu. Faɗa min. Wace ce? Ina jin ka.
Gaskiya to suna da yawa.
Mutum ɗaya zaka zaɓa.
Mutum ɗaya, Hadiza Gabon.
To jama'a, kun san dai baya so ya ba da amsa saboda ni dai ba amsar shi bace ba.
A'a, wai me yasa?
A'a, kamar ya, ni ba yakka bace ba.
Ni ban isan aure ki ba ne? Ina zuwa. Ko da ke yata ce, addini bai yarda auri wadda ta girme ni ba ne?
Mu je tambaya ta gaba.
Shikenan.
Menene abin da ya fi baka tsoro?
Tsoro. Ni ban ma san me ke bani tsoro ba.
Babu? Ko ni bana baka tsoro?
Ah, to ya wacce nake so za ta bani tsoro?
Sai an jima. Wace ce budurwarka a Kannywood?
Budurwata?
A Kannywood.
Eh, a Kannywood, kin ga dai na farko. A Maryam Yahaya.
Ɗaya.
Budurwata ce a fim ɗin Mansur da Mariya. Momee Gombe budurwata ce a fim ɗin Zainabu Abu. Kin gane?
Umar, wallahi ka rena mun hankali. Ci gaba. Zan samo ta gasken.
Yawwa, ga sai wane ne ma? Akwai Hassana Muhammad. Amma shi mai shadda ya aure ta, ita kuma budurwata ce a Hafiz da Hauwa Kulu. Yawwa, wayannan 'yan mata na ne.
Ina magana aurenka da Amal Umar ya kwana?
Aure kuma?
Ban gane ba.
Eh to, kin san shi aure nufi ne na Ubangiji kamar yadda a dukkan musulmi ya san haka. Kin gane? In Allah ya nufa, yanzu ke ba ina magana kina ta kwana ba. In Allah ya nufa sai ki ga nufin Allah ne, sai ki ga din na yi da ke.
Maganan Amal muke yi yanzu.
Eh.
Ka yaudare ta kenan.
Yaudara kuma? A'a, ba maganar yaudara.
To ai saboda kowa ya san cewa aure za ku yi. To me ya faru?
Lokaci ake jira. In lokaci yayi za a yi.
To jama'a, ku fa shirya. Za mu fito da anko kwanan nan.
To jama'a, yanzu dai kun ji da kunnen ku, saboda haka ku shirya, mu ma za mu fitar da anko. Falalu ya shirya. Magana ta ƙare.
Mutum biyu zan baka sunayensu. Za ka zaɓa mutum ɗaya a ciki. Ka shirya?
Na shirya, ke ma ki shirya.
Ali Nuhu, Bashir Mai Shadda.
Eh?
Ali Nuhu, Bashir Mai Shadda.
Eh. Ali Nuhu.
Faɗa min abu uku akan Ali Nuhu da ka sani.
Yana da saurin yafiya, ya manta, kuma yana da taimako. Sa'annan yana da haƙuri. Na ɗauki Ali Nuhu ne ba wai dan Abubakar Bashir Mai Shadda bai kai ba. Saboda shi ne mutumin da na fara alaƙa da shi. Kusan shi ne mutum na farko ma wanda ya fara jana a jiki sosai a cikin masana'antar mu ta fim. Amma Abubakar Bashir Mai Shadda abokina ne sosai.
Ka dai wanke kanka. To jama'a, mun gode. Gashi, gani, gashi.
Eh, gani, gani, gani.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Umar M. Sharif. Mu haɗu a episode na gaba inda za mu kawo muku wani babban baƙonmu. Na tabbatar za ku ji daɗin tattaunawan da za mu yi da shi. Kada ku manta, ku biyo mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Hadiza Gabon Official. Ku tsaya. Ka san idan aka zo nan, in za a fita sai an tsaya.
Eh.
Sai ka sa mana hannu ko suna saboda mu tabbatar ka biyo ta.
Gaskiya ne. Bari a yi haka.
Masha Allah. Sannan akwai selfie. Amma kai za ka ɗauke mu.
Ta ina za ki tsaya kenan?
Juyowa za ka yi sai mu.
Haka? Ki ɗan yi murmushi mana.
Yawwa.
Kai, ina zuwa bara ɗan ƙara gyara. Sai an fita.
Saboda na fi ka kyau ne? Yawwa. Thank you. Mun gode sosai.
Yawwa, mun gode. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Umar M Sharif. Kada ku manta ku biyo mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Hadiza Gabon Official. Sannan kuma ku yi like, ku yi comment, ku danna mana ƙararrawa. Idan akwai wanda kuke so ku gani, rubuta mana sunan shi a ƙasa. Thank you.